Waɗanne irin skill ya kamata ka koya a matsayinka na AI content writer? Abu na farko dai, a matsayinka na content writer wanda yake amfani da fasahar artificial intelligence, ya zama wajibi ka san yadda ake yin prompt. Wato ya zama wajibi ka koyi prompt engineering, irin yadda ake yin communicating da fasahohin artificial intelligence irin su ChatGPT da sauransu. Wannan zai baka dama kake generating bayanai masu ma'ana ƙwarai da gaske, wanda za ka ke faranta client ɗinka, kana samun maƙudan kuɗaɗe ba tare da shan wahala ba. Abu na biyu shine search engine optimization. A matsayinka na content writer, dole ka samu ƙwarewa akan SEO, ka san yadda ake yin keyword research da wasu fasahohin search engine. Wannan zai baka dama kake inganta aikinka, kuma client ɗinka za su ke jin daɗin aikin da kake yi, kana samun kuɗi ba tare da ka sha wahala ba. Sannan dole ka koyi fasahar yadda ake yin content writing. Wannan skills ne wanda ya zama wajibi ka koye shi, kuma abu ne wanda za ka koya ba tare da ka sha wahala ba. Sannan ya zama wajibi a matsayinka na AI content writer ka koyi skills ɗin da ake cewa copywriting. Copywriting shine salon yin rubutu wanda zai ja hankalin mai karantawa domin ya ɗauki matakin da ake so ya ɗauka. Misali, idan rubutun da kake kana so mutum ya sayi wani abu ne, to dole ka koyi yadda za ka ja hankalinsa domin ya karanta abun har ya je ya sayi wannan abun. Wannan yana da matuƙar amfani, kuma yana ɗaya daga cikin hanyar da za ta taimaka maka kai matuƙar samun kuɗi da AI content writing. Dole ne a matsayinka na content writer ka koyi basic graphic design, domin a content writing ana yin abubuwa kamar irin su banner, editing ɗin hotuna da ake sawa a cikin blog ko kuma rubutun da kake, ko kuma in social media posting ne, dole ne ka koyi yadda za ka yi design ɗin graphic information wanda zai ke attracting ɗin mai karatu domin ya karanta wannan abun. So ya zama wajibi ka koyi basic graphic design. Ba lallai sai ka ƙware ba, amma dole ne ka koyi wannan domin zai taimaka maka ƙwarai da gaske. Kada ka manta da share ɗin wannan bidiyon, sannan kai subscribing ɗin YouTube channel ɗina saboda mutane da yawa su amfana da abin da yake cikin wannan bidiyon.